Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku fitattu, ƙwararru kuma masana ta fuskoki daban-daban waɗanda suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, mata da matasa, inda mukan tattauna akan batutuwa daban-daban da zulman ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau ma kamar kullum shirin namu ya karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma tsohon mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, sannan kuma a halin yanzu kansila ne a wanda ke wakiltar mazaɓar Nasarawa 1 da ke birnin Kebbi a jihar ta Kebbi, wato Honorable Faruk Soja. Sananne ne musamman a shafukan sada zumunta, musamman ga matasa yan uwansa. To Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Haji Umar.
To madalla. Masu kallon mu, bakon namu na wannan rana kenan kuma a cikin wannan shiri da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan. Maudu'in namu kuma a yau za mu kalli zallar siyasar jihar Kebbi ne da kuma ci gaban al'umma. Honorable, a gurguje, na san akwai batutuwa, watakila wannan awa guda ba za ta ishe mu feɗe biri har wutsiya ba, amma yanzu mu fara da shi gwamna a Ƙauran Gwandu, wanda yake mu ce mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda duk wanda ya san ka dai ya san ka kusa da gwamna. Farko, kafin mu shiga asalin siyasar ka da irin wakilcin da kai da ma shugabancin da kai a baya, mu kalli jihar Kebbi a jiya da yau. Mu fara kallon waye a shi Ƙauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, ta yadda wanda ba ɗan Kebbi ba zai iya fahimtar sa yadda ya kamata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddararsa ya ba mu ikon fitowa yau domin mu an shiga da Kaftan TV ta bamu domin mu faɗi abubuwa game da siyasa. A hakikanin gaskiya, kamar da kai magana, tabbas jihar Kebbi, yadda kace jiya da yau, tsakani da Allah, ko mutum makaho ne da ya sauka daga Ambursa airport kenan, da bakin Ambursa zai kama hanya ya shiga cikin garin birnin Kebbi, gaskiya ya san an samu ci gaba kuma an samu gwamna adali mai gaskiya. Abin da ya sa ce haka nan, ina ga gaskiya mun yi gwamnonin farar hula kai tun da an ka fara creating jihar Kebbi dai, gaskiya ba mu samu gwamnan da ya zo cikin kankanin lokaci, wata 7 zuwa 8 ɗin nan, wanda ya zo da zillar yin ya yi aiki Kamar shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu.
kamar shi Ƙauran.
In ka tsaya ka dibi jihar Kebbi da arewacin Najeriya, za ka je ko ina sai ka ji ana taɓacin Kebbi, ana taɓacin jihar Kebbi, duk da jihar Zamfara take shiga ta tashi ta wuce mu ga tituna da wasu abubuwa.
Duk da kun girme su.
Duk da mun girme su, yawa, amma tuhuwar shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, da wanda an karantar da shi a stadium na tare da shi, da shigowa ta gida a zo ana mai congratulation, ana mai murna sauransu, abin da ya fara buɗe baki ya ce mutane, to shi fa aiki ya zo yi, ba wai ya zo a shigo a yi addu'a, a zauna a ci abinci, a shi aiki ya zo yi kawai. Wallahi ina tabbata ma, sahiya na wayewa, duk wanda a ɗan jihar Kebbi zan ɗaya ana buge tituna, ana cire nan, ana cire nan, ana cire nan.
A satin farko.
Kuma a satin farko, babu magana wai tsaya a futa. Ina gaya ma inda yadda ya mai da jihar Kebbi a halin yanzu, ina mai tabbata ma, tsakani da Allah, kai kasancewa ya zo ya yi aiki ne. Domin yanzu ka tsaya ka kalli inda a ce yau zaka je jihar Kebbi, ka je ka shiga ciki, ka dibe ta, ka dibe ta tun take a da, tsakani da Allah an hushe ko ina ana aiki. Bayan wannan, aida da muke da a tsofar gwamnati, gwamnati tana tauye ne waje ɗaya, ma'ana ba a buɗe ta ba.
To kamar ya wani?
Yawa, kamar yanzu akwai wasu mukamai na siyasa da ba a yi ba. Dan siyasa ko ne iri ne, abin da yake so in ya bi ka ya samu, an ka samu nasara, to ka taimake shi ka samu da ka bashi. To waccan gwamnati, tsakanin da Allah, an tauye wasu kujeri.
Wanda ba a yi ba.
Amma kai ka samu?
A ni na samu tsakanin da Allah. A ba wani ba, ai in kace kai kan kaso, to ba ka gaskiya.
To gaskiya.
Saboda ni abin da nake so al'umma kowa ya samu. Mai girma gwamna Kauran Gwandu da ya zo sai tsaya diba kamar fara da fannin lafiya, ma'ana primary health care development agencies, saboda nan ne duk al'ummar da za ta ginuwa in babu lahiya to an samu matsala ga wannan al'umma ko ce iri ce. Sai tsaya diba ya gani yana dace a yi wurin nan, an samu aure can, sai na wanda yake shine executive secretary a wurin sai aka sauke shi, sai aka kawo Atiku Kende wanda yake ma'aikaci ne a wurin, aka yi mai executive secretary, shugaba. Yawa, da ya zo wurin, tsakanin da Allah ko baki Allah haki ka san fannin lahiya across the local government ya taking shape, ko ina an buɗa, saboda shi ma'aikacin su ne kuma a nan yake, ya san wahalar su. Bayan wannan sai ya zo aka tsaya aka dibi board da ba a yi ba, kamar yanzu ka fara da Primary Education Board, sai ya ɗauki Professor Khalid Jega, already wurin yake, ya ƙara wurin shi to dama na wurin yake, amma tsakanin da Allah ya san aikin da yake yi. Duk da an siyasa an kare suna ganin bai bi ba, amma shi gwamna ba wai ka bi shi ko wani abu ba, a'a, shi gwamna Yawa, ka cancanta, sai ya zo sashi wurin nan.
ka cancanta.
Yanzu ka ɗauki ma'aikatar alhazai ta jihar Kebbi, Pilgrims Agencies kenan, idan aka fito har da muke wurin, da ya zo sai aka zo aka ɗauki tsohon PA na gwamna Faruku Ina kenan, sai aka sa shi a wannan wurin, wanda kai ka san field ɗin shi ne kuma ya san aikin hajji da can Makka da nan Kebbi, saboda wuri ne wanda ya sani. Gaskiya gwamna ya ƙoƙari wurin nan, ya sa wanda dace. In ka je SEMA da Alasan Dolo a wurin nan.
Duk da ne SEMA?
SEMA, San Dolo a wurin nan babanmu ne, ya ƙoƙari shi.
Hukuma ce ta me?
Hukuma ce ta ba da agaji gaggawa.
Yawa, kamar NEMA ta
idan kana Idan kana gwamnati baka da irin wa'annan, to gwamnati ba za a ganta ba. Sai aka ɗauki Honorable Bello Yakubu Lisko, wanda in ka dubi Honorable Yakubu Lisko, kowa san ɗan siyasa ne gogagge, kuma mutum ne mai alheri. Nashi ma in ka bashi zai basuwa, balle an ce yawa, to zai basuwa.
Bayan
Aka sashi wurin kuma wurin ya daidai. In ka koma a gehen Local Government Service Commission, aka ɗauki Mansa Mansur Shehu Mansur Ɗan Galadima, aka bashi ciyama a wannan wurin. Ka dibo da kyau ka gani, mun sa cancanta, tsohon ciyaman ne na PDP, lokacin ana ganin PDP a gida, ba mu da cin iya ba PDP a da lokacin sai aikin gadi kenan. In ka je gidan shi ka bakin kasuwa, tun cikin gida har wajen ya kowa na nan, mutum ne mai alheri, mai son taimakon al'umma. Kaga in ka tsaya ka dibi duk ko ina da ka tsaya ka diba. Sannan tun da an kai creating jihar Kebbi, ba mu taɓa siyasance inda aka ce yau gwamna shina gehe, sanatoci na jam'iyya su uku, sanatoci uku da aka zaɓa farko suna gehe guda, sai mu a jam'iyyar APC muka samu gwamna.
Duk yan
PDP, PDP ne wancan. To nan zai baka cewa Kauran Gwandu, mai girma gwamna Ya cancanta, sannan an san me yake iya yi.
ya cancanta.
To duk da abin da mutane suka yi mai adalci da shi, shi ko bai ba su kunya ba. Da ya shigo ya buɗe gwamnati kuma ya yi ayyuka ta ko'ina. Yanzu akwai wani abu da mutane ba su fahimta abin da ake nufi ba. Just jiya nan, shekaran jiya nan kai, ya cire mutum 715 ya yi musu SSA social media kawai fa.
700?
700, mutum 715.
Wai wai wai.
Wa'anda wani ya rubutu ya ce wai zami na ake cewa wai a basu 50,000 50,000. Ai ba 50,000 za ka dibi ba, mutum 700 in 20,000 20,000 ne, in dai ka bi ka taimaka. Saboda lokacin tsohon gwamnati ai mun ta roƙo, ni ga ni ina cikin wanda na tashi a Presidential Lodge, kowa ya sani, tare da yan wani yan social media, na ce to mu an riga an taimake mu, an ba mu offer, don Allah ya taimaka waɗannan da ba su samu ba, yan uwanmu su ma su samu.
su ma
Saboda ita siyasa in kana yin ta kace kanka ɗaya kaso, to ba adali kake ba. Wanda adali shine mai suma kansa abin da yake son ɗan uwansa, gidan siyasa kenan. Saboda sun wahala sun shigo an yi da su, su 717 wanda duk za a ba su 50,000 sun duk wata. In ka ba kuɗin nan kusan miliyan 9.
Can a wata.
A wata ɗai. To kuma shekara 4 ake magana za a yi. Kaga gwamna ya shigo alheri kuma ya taimaki mutane. Haka ne ko ba haka bane?
A, haka.
Wannan ina faɗa ma ɗaya ne nan ɗaya social media ɗin. In ka dawo ya yi SA media nashi, ya yi chief press ya nashi, ya yi SA social media, ya yi SSA, ga sunan barkatai. Shi appointment da yake ba su ta ko'ina, wanda jihar Kebbi ta takin shape, kowa ya san abin da zai yi. Shekaran jiya nan ya so motoci sabbi, mayan motoci wanda ba kwamishinoni. To ba motocin da ba su abin burgewa ba. Tsakanin da Allah, maganar da mai girma gwamnati Nasiru Kauran Gwandu ke faɗi, kai kanka za ka san cewa wannan mutum adali ne kuma ya san me yake yi. Nan arewa wallahi ba mu da gwamnan da ya kai shi.
Dalili na anan shine, baka taɓa jin gwamna ya ba da motoci ba ya ce ma kwamishinoni, "Na ba ku motoci fa, ku ba wai don ku zo ku hau ku yi sharholiya ba, a kowane ku in ya samu wani abu kuma gari ne, lokacin gwamnati shi ya je taimaki mutanensa. Sannan motar nan idan kai wasa ka sai da ita, wala za ka kawo ta kuma zai cire ka." To ya daɗin wannan magana tashi. To ba ma shi ba, yana zagaye kan titi a wata rana ya fito yana kallo aikin da ake yi, inda za ka gane cewa mai gaskiya ne kuma amana ne. Akwai aikin da ake yi wanda ake ma cucin maza kan titi, sai a ɗan yi wani gini haka, ɗan sa bulo bulo. Ya ce ka a cire wannan, ya mace titin bai mai ba. Ya ce kuma mai aikin ne ya bashi nan da yan awanni duk a cire shi duk gaba ɗaya ko ina cikin jihar Kebbi da wanda aka sa cikin nan birnin Kebbi, a cire wannan aikin da aka yi saboda ya mace titi. To kaga shi zai baka cewa wannan gwamna adili ne, domin wasu gwamnoni za su ba da aiki ba su bi waye aiki na ruwan su aka su a bar approval. To duk wanda ka gana zuwa wajen aiki, shi bi aiki kuma ya san ci ai quality aiki, ya ba da kuɗi, wallahi ba ƙarami ba ne, wallahi mai gaskiya ne. Sannan in ka dibi abin nan, ni na je tare da shi a gidajen da mai girma tsohon gwamna Atiku Bagudu, Atiku Bagudu Estate da aka yi a nan abin nan Dr. Amina.
Cikin birnin
Cikin birnin Kebbi ne, eh. Da muka je da wala da dariya da farin ciki ya je wurin. Amma inda na ƙara da cewa mai girma gwamna adali ne kuma mai gaskiya na ne amana, da zuwa wurin kai da ka dubi aikin nan ka san dan kwangila bai aikin kware ba, kawai sai ɓata rai. Abin da yake magana cewa don me za a cewa yan jihar Kebbi za a ba wannan gida kuma a yi wanga aiki nan? Instantly wurin nan yake ba perm sec na wannan ministry Lance umarni, ya ce kada ka ƙara ba ko ɗan kwangila ko naira, wallahi in ka ba sa zan cire ka. Ya ce, "Okay, Excellency, ba za a yi ba." Gaba na aka yi ba Eh, ya ce wannan aiki ai ba aiki ba ne, saboda an iska aikin zai tashi.
wai da aiki bai yi ba.
So kaga gwamna ya zo shi aiki kuma zai taimaki mutane, domin kaga lokacin wasu gwamnatoci za su kawai su samu kuɗi kai su wuce. To shi ba kuɗi zo biɗa ba, ya zo ne a yi aiki.
To amma kafin ka ci gaba, ban tare numfashinka ba, sau da yawa wasu 'yan siyasa, musamman na jihar Kebbi a ɓangaren adawa, sun sha bayyana shi a matsayin wanda ba gogaggen ɗan siyasa ba ne ba, da haka bai ma san in ya shigo jihar Kebbi me zai ba. Yanzu kai kuma kana kawo waɗannan, ba a san shi ba, ya yi fice a manyan 'yan siyasar jihar Kebbi, ya aka yi haka?
To shi yasa nake faɗa ma cewa shi lamarin shi ya bashi ga Allah, kuma addu'a aka taru aka yi da sarakunan mu da kowa, duk abin da zama alheri Allah ya yi shi. Ai a stadium a Kebbi aka tsayar da shi takara ta House of Reps, kuma ya amince ya ansa.
A wacce?
A wacce wannan dai, wannan din kamin ya zama ɗan takarar gwamna, ina son ba da so da aka ba shi House of Reps, aka kira chairman ɗin Bunza birnin Kebbi Kalgo, aka ce ga amana an ba su su riƙe shi House of Reps. Gaban kowa aka yi wannan, buɗe yake, ba ma dan muna hucci kuma ba suka wani ya ansa. Don lokacin nan gaba ɗaya jihar Kebbi shi tsohon minista mai girma Attorney General Cika Malami kenan, shi ake yi, shi ne kan da ɗin mu, shi muke gaba ɗaya jihar Kebbi shi ake yi.
A lokacin.
A lokacin. To sai ga shi kawai wani abu na Ubangiji, saboda iko, saboda wanda Allah ya shirya shi zai tabbata. Shi yasa duk abin da kaga ka rasa, to daga Allah ne, kaka ɗauka wani ne. Sai gashi kawai daga Bila an kira shi Attorney General, shi mai girma a tsohon minista kenan na shari'a, amma Abubakar Malami. Baba Buhari ya kira shi cewa ina son mu ƙara aikin nan da kai, takarar nan ka Kuma haka yawa haka To sai gashi an zo a 21 za a sa, sai gashi ɗai kowa ya amince a sa Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamna, wanda aka ci House of Reps, ashe shine ma gwamna.
Haka aka yi. Haka aka yi.
So yau gashi kuma yau kowa ya dawo bayan shi, kuma yau ɗin da kowa yake bayan shi, babu mutum ɗaya ko ɗan adawa da zai zo ya faɗa ma illa Kauran Gwandu, wallahi babu shi.
An ce ba shi da jidali na siyasa, ya sauƙi wannan ya sauƙi wannan, ko da su Adamu Aliero, manyan 'yan siyasa da suke da saɓani da Bagudu, an ce bai shiga sabgogin suka da sauransu.
A'a, shi bai suka, abin da shi ya sani babu wanda ka iya abu in ba Allah ba. Kuma ya faɗa lokacin da appeal court a nan Abuja ta tabbata mai kujera ta ai an ji ana mai murna, ni ina wurin kuma. Sai yake cewa shi fa abin da aji babu wani mutum guda wanda zai koma gehe yana cewa shi babba ne a jihar Kebbi, ba a yi siyasa sai da shi, wala babu shi.
Babu.
Ya ce babu shi, ya ce saboda shi ya ajiye ruwa ga Allah, saboda kamin ya zama gwamna akwai abu da yake yi nan yake Abuja, chairman abin ne kai shine shugaba na abin nan na ma'aikata na ƙasa ma. Abin NUT, yawa, NUT.
Yawa, NUT.
Ya zauna har president ɗinsu gaba ɗaya. Lokacin in ya zo Abuja ya sa abin da yake samu ba na Kebbi ne ba, na federal ne. Ya gama sai ta jiha, amma gaba ɗaya duk abin da ya samu Kebbi ɗaya yi. Akwai wani bidiyo da aka yi mai Wannan bidiyon sai ya zo taimake shi, wanda sun kai exposing bidiyon don a kunyata shi, Allah sai ya taimake shi, bidiyon zama alheri gare shi kuma ya zama gwamna. Saboda gida ne na aiki, sai ya ce ga kunan mutane sun kai mutum 20. Ya ce bayan kai ɗana na wannan kenan Anas, ya ce bayan kai a ce shi ɗana ne, in na bashi mota daidai ne, amma kai in baka mota ba, kai in baka mota ba, kai in baka mota ba. Sai ka fara dariya, ana sabbi ana mai dariya. To kaga akwai abin da Allah ya shirya.
Gaskiya ne.
Sai ga shi wannan alherin, don Allah ya ce in ne muku alheri ku gode min. Ka dibi suratu abin nan Wadduha, ka diba zuwa ƙarshen ta.
Haka ne.
Wa wajadaka, wa wajadaka ƙarshe ta ce fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yawa, Allah ya ce idan ni muku ni'ima ku gode min, sai in ƙara muku. To yanzu na to na ce ai na baka mota, na baka mota, ba laifi ba ne, kuma gaskiya ne, kuma na ba faɗin domin mutum ɗan adam shi kai ne yana so in yi alheri a zo a yaba a ce yayi. To shi yasa muka fitowa mu faɗa ma duniya cewa mai girma gwamna, tsakani da Allah, mu da jihar Kebbi wallahi mun samu gwamnan da muke buƙata. Abin da muke roƙo, tafiya ko ce iri ta ba ta rasa Ƙalubale ba, ko ba ta rasa masu ɗana manganu ba, saboda akwai su da cikin gida da wajen gida wanda su ce wani yayi kaza, wani yayi kaza.
Ƙalubale.
Wallahi ka sani wannan, Haji Umar, duk abin da Allah ya ce naka ne, wallahi sai ya zo wurinka.
Ta ya zo.
Kuma kayan munafuci aikin banza na. Ni ka ganin nan wallahi ba akwai munafuci, saboda ina da hushi. Duk abin da zan faɗi gaban ka zan faɗi bayan ka, don baka baka aljanna, ba abin da ka iya min. Don haka shi yasa kake ganin shi Ƙauran Gwandu, tarihin rayuwa te, in ka tsaka dibi shi Ƙauran Gwandu ɗin, inda ya fito, ai ba dan mai kuɗi ba ne, ya san wahal da aka sha.
Haka ne.
Ya san wahal da ya sha. To shi yasa shi da ya tashi rayuwar shi, kowa ya san da ka inda matsalar ƙaura guda ba ka gan shi ba. Wallahi na gaya ma, ni muna zuwa campaign tun before ma a wannan lokacin, musamman in za mu je Bagudu, don lokacin wannan mutumin shi ne da Latun Kawuji da memba din House of Reps, in zai je can wani program din shi sauransu, ko ka hanya muka haɗu zai ce a buɗe jika a bani 100,000, a buɗe jika a bani kaza, har ma kuma shi nake ji.
Allah sarki.
So mutum shi ne alheri da ka gani kowa na son shi, kuma ya zo ya yi furutun alherin nan. Yanzu irin matsalar abin da ake cikin tsaro da ake yi na kowa ya sani, an ɗauke muna 'yan ƙannen mu da ɗiyanmu a makarantar Birnin Yauri.
Sosai.
So da aka zo aka yi security meeting, abin da ya fara yi, sai da ya kira su ya ce a faɗa mai menene matsalar security. Na farko suka ce to abin hawa, yasa aka kawo motoci sabbi, wallahi bai ba da mota tsohuwa, saɓanin wasu gwamnoni. Na san sa nake magana ga saboda wasu gwamnoni su ba da approval a so sabbin motoci, amma sai a je a yi kasuwanci. To shi Ƙauran Gwandu ba Ba za su yi magana ba.
Ba za su yi magana ba.
Ƙauran Gwandu in ka kawo mota sai ya hau ya jiya, shi sai ya hau, in ba ta ce ya mishe ta, wala tsohon mota ta wala bai son ta, sabuwa za a ba su, a ba mutane. Aka kawo motoci, aka tara abin nan securities, aka ba su motoci. Bayan shi ya je da kai ne wurin nan, nan wurin nan ana cikin ana recent attack ɗin da aka yi, ya je ya zauna. Ina tabbata ma zaman da ya wurin nan, ya kwanta, ya yi sallah azhar, la'asar, har wurin mangariba yana wurin cikin dajin nan. Security da ake cire ya excellency ya kamata ya ce bai tashi ba, shi na wurin. To ina tabbata ma zaman da ya yi da bakin ina ganin ƙarfe 9 da ya isa wurin nan zuwa ƙarfe 5 ya tashi, ina tabbata ma su duka mutanen garin nan sun ɗauka ma kamar shugaban ƙasa na ma ya zo, saboda alheri kan wallahi shinkafa, abinci, kai kuɗi ba a magana abun da ya basuwa. To haka muke fata, haka muke so, saboda ɗan siyasa abin da yake so in ya zaɓe ka ya ga result, ba zaɓe ka a cewa shikenan ka hau jirgi ka gudu. Sannan Ƙauran Gwandu tun da ya zama gwamna, mai girma gwamna, tun da ya zama gwamnan jihar Kebbi, ina bi tabbata ma bai taɓa zuwa nan Abuja, ya zo Abuja, zauna Abuja, ya zo cikin Abuja da ya zauna, ya yi hira dai lahiya lau dai, ba wata wani zuri ba, ya zauna Abuja kwana 3.
Bai yi ba.
Wasu ya shigo Abuja kwana 2 ya koma Kebbi. Sannan ya haɗa ma kwamishinoni, kar ku biyo ni, ku tsaya ku yi aiki. Yanzu ka ce ta take shi, kowa aikin shi yake yi. Saɓanin da Saɓanin da da aka zo aka riƙe abubuwa haka, kai baka isa kai kaza ba, kai baka isa kai kaza ba.
Saɓanin da.
Yanzu ba, yanzu kowa aikin shi yake yi. In ka je ministry ɗin wannan, aikin shi ake yi. In ka je ministry ɗin wannan, aikin shi ake yi. Ba haɗa aiki a ce a bawa ne, a'a, yanzu kowa aikin shi yake yi.
To, mu kalli irin rigimar jihar Rivers wanda ta mamaye kafafen sadarwa ma na Najeriya har ma da waje, na rigimar ubangida da wanda ya kawo da waye. A Kebbi ba kuna da irin wannan matsala?
Kebbi gaskiya ba mu da shi, kuma ba za mu same shi ba, saboda shi mai yawa tsohon gwamnan mu Atiku Bagudu, shi ministan kasafin kuɗi kenan na yanzu.
Kuɗi haka,
Tsakani da Allah shi bature ne, saboda bai iya zuwa ta laƙe ni kawo a min kaza, a min kaza. Shi yasa ƙwarin wani, shi yasa mai girma gwamna ya ja ɗin aikinsa.
An ba shi
In kana gwamna, Ba za ka samu matsi ba, za ka yi aikin ka da ya dace. Kaga yanzu na ga in magana game da kai min zan faɗa wani abu wanda mutane ke son su sani, mutanen duniya su sani. Yanzu tun ba a ce ko ina bota takwas, wasu ma ne cewa wai ai shi tsohon ministan shari'a a mai girma Kuliyan Abdullahi Gwandu kenan, shi Abubakar Malami sa, cewa ai zai takara, yana mutane kujerun Makka, yana kaza, yana kaza. So wannan duk shirme na. Yaushe aka yi gwamnatin?
Gaskiya ne.
Ni ina zan da shi Kuliyan Gwandu tsakanin da Allah, ina tare da shi.
shekara
Muna magana da shi haka, na ce mai ranka yaɗe, ana raɗin cewa za ka yi takara 2017 kuma za ka yi su alayhi da sauransu. Allah da ma yi ya ce yanzu kai honorable kai, ni ce wallahi kai ko da an kai magana san ƙarya ta akai ma.
Yawa.
Ka gane, saboda akwai waɗanda ce a yancin mulki za su su a haɗa haɗa, saboda in ba haɗa an gaba yawa.
su
To su ne ke yawo da magana cewa ai Cika Malami zai takara 2017. Ya ce a wai 2027 babu wannan magana. Ya ce shi wallahi tare da Kauran Gwandu, kuma duk wanda yake bayan shi ya ba shi, ya faɗa mai cewa ya je ya bi mai girma gwamna 100%, domin shi ne nasu, shi ne gwamnan su, kuma yana mutunta su. Shi yasa ya ce in ya shigo Kebbi ban tsaya ko ina sai na ji wajen shi, akwai shawara da zan basuwa, mu zauna da shi mu ba junan mu shawara abin da dace a yi a yi, saboda shi ne da problem. So ina son mutane san cewa wannan magana da ake cewa wai Attorney General, tsohon minista ke, tsohon ministan shari'a ce Abubakar Cika Malami, wai zai takara, wai
ba gaskiya
ba gaskiya bane. Kauran Gwandu in dai ga rai ga lahiya, mai girma gwamna, insha Allah al'ummar jihar Kebbi in ma akwai abin da zai sa a ce akai shekara 20 ana yi, wallahi sun amince za su bi shi, saboda kowa ya san abubuwan da ya kawo na cigaba a jihar Kebbi da kuma abubuwan da yake niyyar basuwa a nan jihar Kebbi. Kamin mu zo, akwai wannan da muka san nan ƙara kan cikin magana ga tashi. Yanzu in ka dubi matan shi, matan mai girma gwamnati, kowace za ta yi program ɗinta hankali kwance, babu wani hayaniya, babu wani, kuma kowace da mutanenta.
Su biyu ko su uku?
Su biyu, matan su biyu. Sannan duka mai girma gwamna ya amince musu, dukkan su wanda suke bayan su an ba su SSA su ma ba kusa suke 700 ɗin ba, kowa an ba shi ofati. In kana aiki yanzu fa babu ruwanka ka ce wai in wata ya in ji, a'a, da wata ya kan albashin ka. Su in ka taimaki kanka da yan uwanka kai ka sani, taimaki kanka ba kai ka sani. Mai girma gwamna Kauran Gwandu ya sallame ka, kuma ya sa an sallame ka, babu wata magana. Ka gane ko? So mu Kauran Gwandu ba abin da zamu yi mai sai dai mu ce Ubangiji Allah yadda ya sa ya fara wannan mulki lahiya, Allah Ubangiji ya sa ya karasa lahiya. Kuma duk wanda a gehe wanda yake da niyyar kawo mana wani tashin hankali a cikin jihar mu ta Kebbi, Ubangiji Allah ya mana maganin sa.
To Allahumma amin. Mun samu wannan kyakkyawar shimfiɗa, za mu duba wasu ɓangarori, akwai maganar kotu, akwai sauran batutuwa, har ma dai da maganar aikace-aikacen ƙananan hukumomi da ku a ƙasa da kuke wakiltar al'umma. Amma kafin haka bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma kansila a halin yanzu na mazaɓar Nasarawa 1 da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi, wato Honorable Faruk Soja. A yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu ba, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye kamar yadda aka saba. Muna tattaunawa ne da matashin dan siyasa kuma kansila a mazaɓar wato Nasarawa, kuma tsohon mai taimakawa gwamna, ko in ce mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, wato Honorable Faruk Soja. To Honorable, barkamu da dawowa. Idan muka kalli ɓangaren shari'a, watakila za mu iya cewa har yanzu akwai sauran ƙalubale, domin ana magana cewa deputy gwamna, ko in ce mataimakin gwamna, yana da matsala a takardun makarantarsa, amma dai an tsallake shari'u guda biyu, yanzu ana fuskantar wato shari'ar kotun koli, amma watakila za a iya cewa akwai sauran fargaba.
Ai Haji Umar, babu wata shari'a.
To, kamar ya?
Yauwa, saboda yanzu kai bari in tambaye ka, Haji Umar, kuma ita magana mutane su sani, duk lokacin da a hankali abin nan, duk lokacin da hankali basira ta gushi, to kai gushi.
Lalle.
Abin sa ce haka nan, yanzu deputy gwamna ake mai girma deputy gwamna ake magana, Haji Abubakar Umar Tafida kenan Argungu. Yaushe mutum zai zo shi aiki shekara shekaru a Port Authority a Lagos?
Eh, ta ƙasa.
Kowa sun sani, kowa ya sani, ba a ce ga illar shi ba, ya dawo ya yi sanata nan Abuja, da suna cikin manyan dattawan arewa waɗanda ke faɗi a jiya cikin zauren majalisa, ba a ce ga illar shi ba, sai yanzu da aka zo zaɓe a ce wai ga illar shi. Ai kai ka san wannan shi ai ake yi, saboda ba ka san abu ba. Abin da faru, Haji Umar, abin da ke faruwa shine, ka san shi wanda ya yi takara a PDP, shi Janar Aminu Bande, da yake kaga shi tsohon soja ne, ba sanin siyasa yayi ba, ko ba haka ba?
To, bai san siyasa
ba siyasa ba, don shi kaga tsakanin da Allah ba dan siyasa bane, shi soja ne, ya shigo gidan siyasa. To an gama shari'a, sun mai sun tafi same shi, sun yi cewa yadda kuɗi a je a yi shari'a, ai za a yi winning, wanda ba hakan na ba. Zaɓe inda sun sahihin zaɓe, wallahi Kauran Gwandu, mai girma gwamnan, zaɓe ne an kashe zaɓe. Saboda kamar na faɗa ma, yanzu zaɓen da aka yi na farko a jihar Kebbi, kowa ya sani gwamnan da ke mulki kai shina kai, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, shi mai girma gwamna, Adamu Aliyu ya ka da shi. Sannan sanatan da ke ci mai mulki wanda ake sama, sanatan mu na Zuru, Bala Ibn Allah, sanata mai mulki sabon zuwa, ya kada shi. Mallama dama shi ke sama, kuma ya kada Tausayin Kan Giwa. Wannan zaɓen farko kenan fa, wanda kowa ya sani, kuma haka an kai sun ji zaɓen successfully su duka uku.
Kuma ba ku da ja.
Kuma mu da ja, mun san ai zaɓen ƙwarai. To an zo sati guda da wannan zaɓe aka sake bugawa. Yanzu kai kana tunanin cewa ka samu gwamna a wai ka samu sanatoci uku a jam'iyyar ka, kaka tunanin cewa a zo a buga wata jam'iyyar ba ta ba ta ci mulki, ka ci haka je kotu. Ina wurin zuwa kotu?
Gaskiya ne.
An wurin zuwa, don saboda al'ummar jihar Yawa, talakawan jihar Kebbi sun gamsu Janar Aminu Bande ba cikin su yake zaune ba, amma Kauran Gwandu cikin su yake zaune.
Talakawa ne.
Ni Janar Aminu Bande shi mu da shi, wallahi tsakanin gidanmu da gidansu wallahi babu gida 10, amma mu mace muna yara da dare yake zuwa kuma dare yake fita. To sai ya ce muna ya taho, sai mu rushe don mu je mu gan shi, ba masa ya sai a ce wallahi ya wuce tun da dare kuma ya wuce, bai ma kai sai ta ya.
Sai a ce kowa
Sannan ba wai ina magana soke shi ba, magana gaskiya.
Ya, tun yana soja kake magana.
Tun yana soja Nake magana. Eh, ai bai ba aikin soja. Ai lokacin da ya shigo siyasa, lokacin da aka yi zaɓe na kenan, ba zan mance ba, da lokacin da aka yi zaɓe na ba abin da bai faru ba. Lokacin nan ya so koya koya kawo mazaɓar shi, saboda mun taka da shi yanzu haka ai da abin nan APC, ya bar jam'iyyar PDP ya dawo APC wajen shi, wanda aka buga aka buga a ya je ta an yan uwan shi da kowa suka taru a wannan mazaɓa, saboda mazaɓan da yake shi an takarar gwamna shi a PDP, shi kuma shi mai girma tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami, SAN kenan, shi kuma shi na a minista a wannan lokacin, ministan shari'a. So kaga dole zaɓe na ya zama strong sosai, saboda shi matsayin takarar gwamna ne. Idan aka yadda mazaɓar shi aka faɗi, kaga ne an samu matsala. Shi kuma minista idan aka bar mazaɓar shi aka faɗi, shi ma an samu matsala. To shi yasa lokacin aka yi abin nan, shi ya sani. So kaga mutane suna cewa su fa suna tare da mai girma gwamna Kauran Gwandu, saboda shi a cikin su zaune, shi ka taimaka musu, shi ke musu. Wallahi wallahi ba magana wai in su in yabi gwamna ba, ina magana tsakanin da Allah ne. Tsakanin Allah ni dai gani, wallahi ban san mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 wanda ni san a Janar Aminu Bandi kamin ya zo takara ya taimake su ba. Wallahi ban san su ba, wallahi ban san su ba.
Amma shi
Amma shi Kaura, wallahi Kaura ban ba Elisa ina ce wani faɗa mana da Kaura ya taimaka a nan wurin da muke, wallahi sai mun kai man garba ba ƙare ba.
Domin me ne taimako halal?
To, sai ka fasara mana, ka taimaki mutum da ya ta yadda zai samu abin yi ko?
Yawa, to Ƙauran Gwandu, bari in gaya ma mutanen da ni san su daga cikin yan shi da kuma wanda ba ma yan shi ba, waɗanda ya taimake su suka samu jari, suka yi kasuwanci, suka sai motoci suna jigila, wallahi ban san iyakar su ba, tsakani da Allah. Sannan duk wanda yau muna nan Abuja.
Kana nufin kafin ya zama
Kafin ya zama gwamnati, shi nake magana ai. Da zo za ka tashi yanzu, ka tashi ka shiga birnin Kebbi, ka ɗebi layin da ko bai san ka ba, ba san kuma kai na baka, ka sa fuskar ka masu ka kulle, sai ka yi tambaya. Don Allah kana tambaya, don Allah, kamin Janar Aminu Bande da Ƙauran Gwandu su yi takara su zama gwamna, don Allah waye umfa al'ummar jihar Kebbi sun kai umfana? Wala za a kowa ka tambaya zai ce ma Ƙauran Gwandu, saboda mu jihar Kebbi garamin gari ne, ko muna cikin mutane waɗanda ke son ki a kyauta muna, muna bi wanda ke kyauta muna, muna muna da siyasa.
Haka da adam ma yake.
Yawa, a mu da misali mu a cikin Kebbi, a cikin Kebbi ne, ko ta kai baka dawa cikin mu, to ka zo ka kyauta. Ai daga cikin abubuwan da aka samu matsala shi ne girma gwamna Atiku Bagudu ya samu matsala lokacin wannan ya kada shi Aliero. Wasu na ganin cewa bai ba mutane wurin su zo kusa gare shi yana abubuwa. Misali muna magana ne a wajen siyasa, kaga su nasu understanding, saboda wasu na ganin ai kila irin su wasu mutane da suka da shi su a mutane laihi akan wannan laihin ba za a bi shi ba, ka gane ai. Sai aka zo aka yi deciding a Aliero za a zo a bi bayan da abubuwan su faru, kuma aka da Aliero kuma ta tabbata din Aliero to ya zama. To me yasa su ba za su yi hankuri mutum da mu a majalisar APC mun yadda da zaɓen Sanata Muhammadu Adamu Aliero a matsayin sanatan mu na Kebbi Central, kuma mun yadda da zaɓen Bala Ibn na Allah, wannan mai doki a Zuru Emirate, mun yadda da shi a matsayin sanatan mu na jihar Kebbi, kuma mun yadda da sanata wannan Mallamawan Kebbi a matsayin sanatan mu na Kebbi. To me yasa su ba za su yadda cewa su zo su haɗa su taru su bi wanda Allah ya ba? Saboda mai girma gwamna Ƙauran Gwandu shi zaɓin Allah ne. Ka kama daga wanda tsaye da shi takara ne, za ka gane cewa wannan bawan Allah babu mutum guda Kebbi wanda yake wani ni ka a Allah yi shi, shi ya sani, shi yasa ya buɗe jikin shi kuma buɗe gwamnati shi na aikin shi, don ya san Allah ya yi azaba.
To amma ba ka ce ba ku da fargaba a kotu?
Babu da fargaba a kotu. To saboda abin da zan ce ma haka nan, babu shari'a wala akwai dai yawon kotu, za a je a yawo, a zauna, a sha ruwa, a sha lemu, a hito, amma shari'a ina tabbata ma babu ita, saboda babu kotu za ka kawo ka ce ga kaza.
Bari mu leƙa kundin siyasar ka. Galibi abin da ke ban mamaki, ba ma ni kaɗai ba, wataƙila mutane da yawa, ko da yake a baya kayi kansila na riko, yanzu kuma zababben kansila kake. Waɗannan abubuwa da kake ta yi a wannan matsayi ne ko a wani matsayin ne daban? Za mutane za su zo su san a matsayinka na kansila kake yin waɗannan ɗauki da ake gani musamman a shafukan sada zumunta, ko kuwa menene sirrin da ke tattare da wannan kujera, ba shugaban ƙaramar hukuma ba, kansila?
To gaskiya ne, a tsakanin da Allah, abubuwan da al'umma ke gani ina yi na taimako, ni na taso ɗan talaka ne tsakanin da Allah, kuma na yi talla, na yi tallar shinkafa, na yi talla mai wanga mai na shafa eleganza, na yi talla dai, na wahala, na san wahala na sha, har noma wanga noma na je na noma. So ina da zeal na in Allah ya bani wani matsayi babba in taimaki al'umma. So ni duk wanda ya sani, saboda ni ainihin gani na zauna na yi harkar coaching na ƙwallo, ina da yaran da to ina cikin matsalolin da yasa ban tsoron ko in ba Allah ba, domin duk girman ka ba za, ina ganin kila inda jiha kuɗi ba za ka yi gwamna ba.
Gaskiya ne.
To lokacin team ina kai national, ina dan gwamna team din.
To a
dan gwamna ha uku, akwai Mustapha Aliyu, yana ji na, ya san gaskiya ne. Akwai Musaddiq Aliyu, akwai Abdul Aliyu, duk yan team ina na Afira National. So duk girman ka ba za ka kai gwamna ba. To yan gwamna suna team ina.
Lalle kuwa.
Ka gane ko? So na wannan experience na riga na yi shi. Akwai CJ na wannan lokacin, akwai dan shi ana CJ, shi ba team ina yake. Akwai Dr. Kawoji wanda ba mutum a wannan lokacin, shi ma akwai dan shi Sadiq Kawoji, shi ma anan yake. Akwai aikin gari kamin zama gwamna, akwai dan shi suna zuwa da shi. So team ina ana ma kira na ma mai kai tare da ɗiyan manya wancan lokacin kenan.
Na gane, eh.
So ban damu da wayan daudin su ba. Sun zo na Abuja su raba hilaye, sun yi kuma suna jina. Ba wanda ya kira ce zo a matsayin ka na coach ɗin mu, yau za mu baka hili ko kuma yau za mu ɗauki mota mu baka.
Har sanata Aliyu ya gama.
Har gama, eh. To ba san kila ko don siyasa dama dama, shi ma Mustapha Shi da Aliero ɗin, saboda a gaskiya a lokacin na san akwai lokacin da wani abu ya haɗa, ya kira ni ya ce Allah yana son a haɗa yan place ɗin, duk sallah zai rinka turo wani abu, sai ya kama turo irin shinkafa, irin gyangen ɗin nan yan tare da shi wannan nan. To ko sa'i guda na mutum baka ni duk da ba ina godiya, saboda ba roƙe shi ba, shi ce ayi. So ana cikin saboda rigimar siyasa, saboda ya san ni ina nan ban bayan su, kaga tun daga an yi shekara ɗaya, biyu, ta uku sai aka daina bani. Ko akwai wanda ke kira Nasir, abokin shi Nasir Doctor, shi zai kira ya ce min, "Coach Mustapha ya kusa sako na da rashin kawo nan ci." Na ji haka duniya da aka yi auren shi don kamar abu guda yake, amma wallahi har suka yi mulkin suka kare ba su gani ba nan a can Kebbi. Sai dai shi ya zo ya tsakanin shi akwai kyautawa tsakanin da Allah. Amma dai da aka zo Abuja aka raba hilaye hila FCT Minister Aliero, an kai abubuwa, ba abin da sun ka bar mu kuma still ina na jam'iyya ta inda nake, kuma ban bi jam'iyyar su ba, saboda na ga inda nake ana taimako na, kaga ban da ne in ke can. To kaga wanda ke wannan bai damuwa da jin tsoron wani ko kuma jin tsoron wani wani, ba damu da shi ba. Sai na gaba, yanzu misali, duk kurinka, duk mukaminka, duk takamaka, abinda kake so a rayuwarka duk bai wuce yau a ce Allah ya baka wani matsayi wanda kowa zai zo ya bi ka ba.
Gaskiya ne.
To abinda ake so fa, idan Allah ya baka matsayin nan ka shigo, to ka yi wani abu wanda zai sa ko baka nan sai an ce wani yayi kaza. Amma kaka ce wai yanzu misali, ka san ita siyasa ta wani abu da ran da ka zama ka ci zaɓe, to wasu na nan gehe za su ga cewa mu mun kai wani, mu mun kasa shi wani, in zai ci shinkafa sai ya zo ya faɗa muna, in zai sa shadda blue sai ya faɗa muna, in zai kaza. To ba haka a siyasa ba. Da kai da ka sami zama da ni da ni, in kai hanya ta kai ni zama, to kai wanda ya ma hanya fa ka samu gida biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ni ko gidan ban samu ba. Amma ina ƙoƙarin cewa abin da na samu in taimaki mutane, kuma ka ga cewa ban daidai ba, kai ka so in taimake ka. A ba haka nan ba ne. Yana da kyau ka taimaki al'umma. Shi yasa wannan ya bani shawar cewa wannan kasa ne samu da hawa na kansila, wallahi mutum biyar na hawa doka ni musu SA nawa.
Mutum
biyar? Biyar, kuma ina biyan su naira 5,000 5,000. Mutum biyar na fara doka kamin in fara komi kenan. Bayan an kwan biyu na je, wallahi Allah ya sani, kuma wasu daga ciki sun sani, suna jin magana ta a nan Kebbi. Wallahi na je banki FCMB, banki na ci loan na naira 1,300,000. Wallahi sashen farko kenan.
Rance don ka
Rance, wallahi rance. Esco ɗina wanda ke wakilta ta a mazaɓata ba su ko naira bola lokacin ko da suka yi lalura ta aka zaɓe, sai ni ba su 100,000 a batun salari cikin kuɗin ni an shalom don da kuɗi. Akwai mutum guda fasal duba 100,000 da yana ganin kamar shi godfather ɗina ne, kuma ta nake da shi, ya sani, Allah ya sani, na sani. Haka ne kama tara abokaina mutum 10 yan ba su 100,000. Wallahi ban te gidana da 300,000 ba cikin kuɗin nan ba, kuma Allah ya sani, domin dai ka dai zama kowa lahiya. To sai bayan
Kafin ma wani abu ya fara shigowa.
To abin da bata min rai da shi wannan da ke kiran kanshi kamar shi godfather ɗina ne, shine zan faɗa magana gaskiya. A kota da ni je ni tara mutane, mata ne suna talla, sai ni kira su, ni je da safe nake yawo da mota ta, wallahi ina shi lamba ki a sunanki, su 20.
Mata?
Mata masu ƙanan sana'o'i, masu ƙwai da sauransu. Nace su zo mu haɗu a wani primary school ne, a Jungi Primary School, zan ba su 5,000 5,000. Abin ya sha'awa, ana ta yabo ko ina, an sa albarka. Kansila ba ta kansila na ba 5,000 ga masu wani da ba.
Ƙananan sana'o'i.
To abin da bata mai da na zo kawai na zo na kusa gare shi muna magana, kawai kamar shi ababana, kawai sai fara min faɗa: ya za ka je ka je ka je ka je ka je kana ba abin ga kana kan haka aka siyasa, kaza kaza kaza, ni ka ajima kanka, sannan ni ka taimaka mana. Sai na kalle shi, na ciwo abin nan wani a tare, kaga sai ka dahi. Sai ban yi magana, na ƙyale shi kawai, aka zo aka wuce. Rana akwai wani friend na, sai ni kira shi in ce za mu je mu hita, in mun ka fita zan samu kwai da kwai mai wani abu, sai in je in bata. Mu da mun dawo sai ya ce, a Allah kuma kuna sasa banza, don Allah wa sasa baka ta banza ta, saboda wa'anda ya kamata mu taimaka ku taimake su ba.
To su waye kamata?
To ni ba ga abin da kamar ba, ko kuma kina ganin kila su ne kamata to taimaka. Yanzu kai aka ji, yanzu ka je Nasarawan ka ce ka zauna, yanzu misali kamar da ka ce haka nan, yanzu ka nan tawo Abuja nan, wani ya kira ni, abokina ne, ya ce masallaci suna da buƙatar injin. Na je na sayi injin 110,000 azin kansila.
Eh, ka ba su.
Na je na ba su kuma ba 20,000. Yanzu masallacin nan sallah ake yi, ana ma addu'a, ana ma roƙon Allah.
Eh, gaskiya.
Amma ni ce musu a kasu addu'a, sun yi gwamna addu'a, saboda asalin kuɗin ma gwamna ban kuɗin don zai samu kuɗin ba sai wata faɗa musu ba, amma sai ma gwamna addu'a, ka gane ko? Don gwamna taimaka min sosai sosai fa sosai. So da an kai to sai shi wani kira ne ya ce ka gani da zai ba wannan abin da zai ba su, an zai ƙwato zai ba kuɗi, mutane za su yi ma addu'a.
A ce za a kwatanta da
Ma wallahi masallatai wanda sani ne ni dai wanda kuma ko ya sani, masallaci uku na san naje. Akwai masallacin yan sarkin barma, na je can, shi ma wani kira na abokina Ya ce suna buƙatar injin, ni je ba su injin, kuma ni ba su 30,000, ni ce a sai mai asa. Ana gumin babu wuta lokacin da aka yi wuta na ake bi. Sannan akwai mace a bayan kara, su ma sun kira ni, na je na ɗauki injin still ni sai na sake basuwa, kuma na ba 30,000 su ma, ni ce a sai mai. Su ɗan 5,000 5,000, 10,000, cikin shekara 2 da la ilaha illa huwa, abin da nisan na basuwa in tara shi nake yi, yanzu na gina gida. To ni wala gida bai gabana tsakanin Alhaji Umar, ni na da nake a rayuwata. Shi ya sani wanda nake magana a kai ne, ya sani saboda ya san sana'a ta, san shagona. A shagona shi ya sani, kamin ya samu damar da Allah ya bashi, ya zo har shagona, ya zo ya tambaye ni abin ɗauka in bashi, kuma in bashi, kuma shi ɗaya ba. So ni mutum nake wanda ina son in sa farin ciki cikin ɗan uwana musulmi.
To, shi yasa ake ganin
Domin in ni na san Allah zai yi min. So yanzu kamar da kake magana cewa ina son in sake tsaya takara ne ko kuma me ne abin gana.
Eh, shine abin da nake so.
To ni duk abin da kaga Allah da ni, alhamdulillah. Saboda da ai kamin in yi takara, ai SSA nake na gwamna. Na faɗa ma gwamnati Atiku Bagudu, duk abin da aka yi na samu wallahi. Farkon gwamnati na samu caretaker kansila, tsakiyar gwamnati na samu SSA na shi, ƙarshen ta na yi takarar kansila. Kaga duk da yawa. So duk abin da Allah ya da ni, alhamdulillah. Saboda kamin in zama kansila, ai SA ina aka asa daga cikin exco din mu, sakataren mu na ward na mazaɓin mu, wani awwal supporter, shi aka anshi SA ina aka bashi. Kaga idan ma za a taimake ni ne lokacin, kamata a ce to chairman ko kuma exco ɗin nan, albashin nan nawa da nake ansa, a kawo shi duk wata a zanka ba exco a rage mana aiki. Amma ba idan haka ba, ko ban damu ba, still an ce wata hiya. Sannan ba ma shi ba, yanzu akwai wani abu wanda mutane yake son su ƙara sani. Shi fa ɗan adam da ka gani, mutum ɗan adam dai, duk duniya kamin mutum ya san ya shigo duniya, duk abin da annan rayuwar arzikinka Allah ya riga ya rubuta mashi, kuma kun musabbabi na, sai dai kowa da sababi. Haka ne ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
To kakka raina ma abin ka sababin ka, ka riƙe kowa da amana a cikin tahiya, ka gane? Kuma ita rayuwa da kike gani, ni ban ce ban takara ba ko wani, amma yau ina so mutane su sani, ni Faruku Soja ba wani ba. Billahi la ilaha illa huwa, in dai mai girma gwamna Kauran Gwandu shi a gwamnan jihar Kebbi, to wallahi in shekara 8 za a yi banda kujera ban damuwa.
Saboda me?
Yawa, madadin wanda maza ta duk wanda ke siyasa, saboda me ke siyasa?
Saboda samu.
To gwamna ba ma magana son ba, sani sani ma na yi gare shi. Saboda gwamna, duk lokacin da muka da mai girma gwamna, in dai ni na ya gani, tun wanda suke bayan shi da an samu da aƙida cewa aka abin zo kusa gare, saboda suna ganin cewa kila ina tare da su, kila yanzu na ga cewa yadda ake yi ni ban iya, saboda inda aka hito mun yi gaba siyasa shekara 8 muna gaba siyasa, a ce kamar da gidan PM na gidan PM gwamna, da gidan kanan gwamna Ibrahim Bagudu ba a faɗa ba a shi. Kuma duk wanda kila bai so da mai gyara PA, wanda bai son shi ban so ne, wanda ba siyasa ba ce. Allah ya da ni cewa kai ka da kowa lahiya, saboda ba san zai taimake ka Umar.
Gaskiya ne.
Ai siyasa muke yi.
Gaskiya ne.
Sannan yanzu ko a ce yanzu misali yau a ce na ba siyasa misali, ko zuwa gaba wajen yana ibada ta ce kai ai wani ya taba kaza, mu jawo shi mu zo mu da shi. Sannan kai din da kake bin sarawan, kana ganin kana da iko cikin ta, misali yau a ce ban takara, kila kaka wannan takara kasa, shin ni mutane na kana son su bi ka ne, ko kuma zaka kira ni a to ai ta ne? So kaga kaga ke ni na da amfani So ita rayuwar da kike gani, ka zama da kowa lahiya.
Yana son na ƙwarai da gaske.
To shi yasa lokacin nan nace to ni gaskiya mun dai gaba da muke yi an yi an ƙari. Wallahi wallahi, da girma na da iyana uku da matata, shekara ta kusan 20 da aure, yau a zo a ce min wai ni wai ban magana da wani, wallahi ban da ya sai ni wannan. Wanda ke min wannan shi a mamata, dan babana Allah ya mai rasu, Allah ya shi rahama. To mamata ba su ce min kai gaba da wani. Sannan shi gwamna ya tuna da siffofin abubuwan da ba mu sani ba, da muna yin su na ka ɗora gaba da wannan, kana mu kaza kaza kana yawa kin ba a wannan, ba a gaba da kowa.
Duk yanzu
Yanzu duk da magana da muke yi wannan,
Na ji kana ta magana Sanata Adamu Aliero, su Mallama ba su da matsala da
A ni da mallama kuma su, amma ni ɗaya APC nake. Kuma yanzu in za a sa ɗan takara gobe na sauran duk jam'iyyar APC gaba ɗaya kowa ya ci, kowa ya to ci. Duk da kansila za a sa yau, ko ba ni na ba, na son a sa na mu to ci, don ba ɗan PDP nake wala APC nake, kuma ita ne kai. Kuma ko kai hasada idan hasade Tonto local government da mai girma gwamna Kauran Gwandu ya zama gwamna, inda duk aka je ina sama, ban na aji girma na kansila. Live nake sa wayata, in riƙa wayata da hannuna, in sa stick in riƙe ta in live Tonto local government. Kuma ban yi demanding cewa wai na wahala wai a ban wani abu ba, domin na san wa a gwamnan Kebbi na yanzu.
Ba inda an kai to baya ba. Ina dalilin sa nake cewa haka nan, saboda yanzu ba a hana kai ga gwamna. Da kuka san kai gwamna, ba ka kai ga gwamna. To yanzu gwamna ga ka gashi. Wallahi tallahi, al'ummar jihar Kebbi su ƙara gode ma Allah domin sun samu gwamna haziki, adili, mai amana daga azuwar Kauran Gwandu. Ba za ka sani ba, Haji Umar, wata rana in Allah ya so ya yarda zan gayyace ka Kebbi, ka zo ka yi da gwamna ko ana Abuja. In ka zo za ka tabbata cewa wane ne Kauran Gwandu.
Na'am.
Allah shi ba mai To ina so faɗa mai girma gwamna Kauran Gwandu wani sirri da agare, wallahi duk gwamnan da mun kai jihar Kebbi, babu gwamnan da ya kai shi iya bugu.
Allah ya sa girma taɓa zuwa Kebbi. Bugu kamar ya?
Idan
Kyauta yake, kyauta ke.
Yawa, wallahi idan ya buge ka yau, ka dawo cikin shi. Ina tabbata ma ga magana, sun sani, sun sani wanda zai baka yau kuma ya baka gobe, kuma da kusa da kuma sake baka.
Sai shi.
Sai Kauran Gwandu, kuma babu gori a ce an yi maka kaza, an kai ka Makka, an baka mota, an yi kaza, bai wannan bidiyon mun ce ma ya hita ya click da cewa na baka mota, na baka mota, wani ne mai sheri yadda bidiyon don a sauke.
To sai ya zama alheri.
To sai zama kuma wannan da yayi wannan abin shi an tare da shi yanzu haka.
Kuma an san shi.
An san shi, kuma gashi Kauran Gwamna ya zama gwamna, in ji Allah. So shi yasa shi mai girma gwamna Kauran Gwandu, kamar da ka ji na haɗi, in dai shi an gwamna, ni Faruku Soja yau mutane da Nasarawan ku jiya takara, wallahi gwamna yau ɗaya gwamna ya ce ba ka takara, Ban da matsala inda Kauran Gwandu ba, inda shi na ƙare wallahi.
Ka haƙura.
Amma in ba Kauran Gwandu ba, wallahi da wani da wani da wani, wallahi mun tsaya Nasarawa, wallahi Allah ba sai tsayi ka zama nesa, saboda wahalar da mun kai ma umar Nasarawan. Ni a matsayin na Faruku da kasan Nasarawan, ni yanzu abin ma kunya na in zo in ce ina so in sefa in takara. Ka dalili?
Mutane za su yi ma.
To shi ne ka tunani, saboda dan me ake siyasa halal?
Eh, don ci gaba.
To in dai ci gaba su na gaskiya, a cire hasada, ka kawo min kan na kalbance su dukansu wanda ke fara iko a Nasarawa, wanda ke ganin su iko na hannunsu, wanda ke ganin su kai su kawo mutum ɗaya wanda ya kai Faruku Soja ko kwatan Faruku Soja abin da ya kai yi. Ai mai kansuloli, amma a kawo min kansila guda wanda ke iya mu'amala da al'umma kuma ɗauki abin shi ya basu. Wallahi Haji Umar, ba ima ƙarya ba, na rantse ma da Allah, abin da na basu a cikin shekara 2, in aje shi ne abin da samu ne waɗe mutane, in aje shi ne yi, wallahi ina faɗa ma, wallahi na gina gida wanda ake cewa gida.
To amma a ƙarshe, saboda lokaci na hararan mu, mu naɗe tabarmar shirin, amma zan so ka yi magana ɗaya kafin mu tafi. A kansila ne kake waɗannan abubuwa, akwai wani kansila ɗaya a jihar Kebbi wanda za a iya kwatanta shi da abin da kake, ko wata baiwa ce dai?
Ai kai Haji Umar, ba ma a jihar Kebbi ba, ni ban tunanin ma a Najeriya akwai kasan da ke abin da ke yi. Ka san dalili? Ni da lura ta abin da yasa ni nake mai na in je da abin da samu in ba al'umma. Lokacin da kasan yan majalisar tarayya nan a majalisar tarayya da santoci da an baka takara, to za ka yi kamfen biyu.
Ta wani da
Yawwa, kana na cikin gida, kana na wajen gida.
Waje, eh.
Ka gane ko? Kana son ka zama speaker ko deputy speaker. To haka ne wahala sosai. Ni da wasu daga cikin kansolin mu sai suka ci amana ta, kuma Allah cikin iko ne sai ya zo ya musu cewa shi a Allah yau abin da nake yi ba su yi ne, kuma da musti ina existing. Kamar dalili, saboda mun zo mun zauna mun yi shirin, mun make argument cewa ni zan bi chairman council forum ko bayan ƙari. To bayan ƙara komi, an haɗu sakamakon zaɓukan wasu kansiloli, duk da INEC ta da guidelines cewa PDP ba cika taruɗa ba, ko ka ci zaɓe a PDP ba a baka takara, amma PDP ba sani ba. Ka gane ai? So daga cikin mutanenmu yan social media da abokaina da kansiloli, musamman zuwa da su gida guda, sai sun hakuma gehe sun ka haɗe min kai. Yanzu a ce soja, wani soja ya zama chairman council forum, ai daga ne ya girma har sai a fito ga hili, sai an buga mun ga waya, a buga mun ga waya, an ka ta buge buge. Wallahi bai da za a yi ka kuma soja zama abin nan shugaban kansiloli wanda ko za a yi ci ba. Sai da cikin ikon Allah sai na zama zaɓen kansila, kuma yanzu Allah ya ɗaukaka ni he da su, kuma ya ban damar da muke abubuwa he da nasu.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Soja, da wannan lokaci da ka bamu, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya, kuma wataƙila kafin ka koma za mu sake.
To
ku sai kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu tun daga farkon wannan shiri har ya zuwa yanzu, inda muka tattauna da shi bakon namu, wato Honorable Faruk Soja, wanda yake tsohon mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi kuma kansila a halin yanzu na Nasarawa a birnin Kebbi din da a jihar Kebbi.
A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Pami Larin da kuma a Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a mako na gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin da kuma wani bako ne za mu kawo muku, kuma akan me za mu tattauna. Ku tare mu da a makon na gobe don jin yadda a wato wainar da za a toya. A kafin haka, ina fatan za mu wani lafiya kuma mu kwana lafiya. Ma'assalam.